Barkanku da shigowa a cikin wannan bidiyo mai albarka. Na tabbata kun kalli wancan bidiyon na farko, mun san juna tunda kun san sunana kuma kun san sana'ata da abubuwan da nake yi da mutane, adadin mutanen da nake koyarwa a menene dropshipping da sauransu. Ya kamata a ce kafin mu fara komai mu san menene ma'anar kalmar, mu san ya kasuwancin yake, mu san yanayin kasuwancin, sannan kuma mu san yanda ake yin kasuwancin. Shi dai dropshipping kusan wannan business model ne wanda tun da iyaye da kakanni an daɗe ana yi. Kawai yanzu ne da zamani ya zo, kwamfuta ta zo, intanet ya zo, waya ta zo, muka canja shi muke amfani da shi a cikin kwamfuta ko waya muke yin kasuwancin. Amma tun asalin da dama akwai shi. Ban sani ba ko kun san wannan kalmar na kayi nayi wanda ake cewa a kasuwa, za ka ji ana cewa mutum ɗan kayi nayi. Shi da ɗan kayi nayi kawai ɗan tsakiya ne, middleman ne, mutumin da yake nemo kaya, yake nemo kwastoma, ya jona kwastomomin nan da kayan nan, shi ne ɗan kayi nayi. Yanzu misali a kasuwa za ku ga waɗanda suke irin tsatsayawan nan a bakin kasuwa, wanda da ka shigo, misali ka je Kurmi, kasuwa ce a Kano in ba ku sani ba, ka zo siyan yadi. To kan ka je ma shagunan da kake son ka siya, sai ka ga mutane sun tattare ka: "Oga, me kake so? Me kake so?" Kana gaya musu me kake so, za ka ga sun ja hannunka sun ce suna da shi. Za ka ga sun kai ka shago kuma sun siyar maka da wa'annan abubuwan da kake da shi ɗin. Kuma initially ba shagon su bane, kawai sun san mai kayan, kai kuma tunda kana nema kawai shine suka maka jagora suka kai ka gurin mai kayan, tunda sun san main asalin farashin kayan. So ta yiwu farashin kayan 5,000 ne, amma kuma kai za su siyar maka da shi 2,000. Kaga wannan 2,000n kan ita ce ribar su. So wannan shine yanda ake yin dropshipping. Misali a Hausance, in zan yi muku bayani yanda ake kasuwancin a Hausance, a gargajiyance. Amma dropshipping yanzu idan definition ɗin shi zan baku, kusan zan ce kaya ne baka da shi, amma kai ka san inda suke, akwai su tabbas, kana da tabbaci akwai kayan nan a gurin wance ko kuma akwai kayan nan a shagon wance. Sai ka fita a intanet ka je ka nemo mutanen da suke neman wannan kayan, su ba su san inda za su samu ba. Kai kuma tunda ka riga ka san inda za su samu wannan kayan, sai ka je ka ce musu kai fa kana ma da kayan nan. Tunda ka san farashin kayan, misali a ce farashin kayan 5,000 ne, kai sai ka je ka ce musu kana fa da kayan nan amma dubu bakwai bakwai kake siyarwa. So duk wanda ka zo ka ya baka wannan 7,000 ɗin, za ka je ne ka siyo wannan kayan a shagon wance, tunda ka san exactly inda za ka je ka nemo kayan. Sai ka tura mai kayan, ka zame kai kuma ribar ka 5,000, 2,000 I mean. Kaga wannan 2,000n ita ce ribar ka. So wannan a taƙaice shine dropshipping. Yanda ake yin abun nan, misali zaka buɗe shago ne a intanet, zaka je ka ɗibo hotunan kayayyakin da kake da tabbacin akwai su a shagunan mutum kaza, ko kuma kana ma da su a ƙasa a gurinka. Zaka je ka zuzzuba wa'annan hotunan kayayyakin, zaka ɗauke su da wayarka da bidiyo da sauransu, ka ɗora a shagonka. Kana ɗora a shagonka, kai kuma sai ka bazama neman jama'a. In ka bazama nemo jama'a da suke son wannan kayan, da kake tunanin suna son wannan kayan, sai ka ce kana da kayan nan, sai ka ɗora ribar ka, alhalin kai a ƙasa babu kayan ma, ko kuma akwai kayan dai a ƙasa, ya danganta. Wasu suna yin dropshipping babu kayan ma a ƙasa kwata-kwata, wasu kuma suna dropshipping akwai kayan, sun riga sun saro kayan, kawai sun ajiye su ne a ɗakin su ko kuma shagunan su. So mutum na siyan wannan abun a wajenka, za ka ɗauki ribarka, kai kuma da kuɗin nan nasa sai ka je ka siyo wannan kayan da kake da tabbacin inda za ka same su. Wannan shi ake cewa dropshipping a taƙaice kenan. Ba na son na cika ku da surutu. Ni yanda nake koyarwa ta, na fi son kawai mu tafi go straight to the point. I just want to hit the nail at the head, kawai a wuce wajen. Well, mutane wasu suna cewa irin wannan kasuwancin haramun ne, amma wasu kuma suna cewa kasuwancin nan halak ne. To mutane sun rabu. Amma ni akwai malaman da na tabbata ba ni kaɗai ba, har ku da dama, kowa yana yadda ko kuma yana gamsuwa da irin koyarwarsu. Ɗaya daga cikin waɗannan malaman akwai kamar Mufti Menk, na tabbata kun san Mufti Menk. So ya yi bayani kusan mai tsayi akan yanda dropshipping ɗin nan yake, ya faɗi kuma yanda yake halatta mutum ya yi, kuma ya faɗi yanda Rashin halaccin shi yake.
We have two methods. One is the e-commerce method. I get the products from China to Dubai. We do cash on delivery. The second method is we use a product fulfillment method. They have mobile phones, they have vouchers, they have everything. All we have to do is advertise the product and then fulfill it from that company to the customer.
Someone has ordered something from You.
China.
Normally, when you know exactly what it is and there's no ghash and there's no deception in it, it would make it more permissible because you know exactly the muwasafat, you know the exact description. But if it's something which is not described properly or you don't know, then it would not be permissible. If I were to order something, for example, this microphone or this phone, I've ordered it, paid for it, that's fine. And even if I ordered it from you who don't have it yet, but I know that you have the ability, you have a company that's going to bring it for me, for as long as it's absolutely clear. Islamic laws are there in order to protect all the parties. If there is any form of confusion, it would make it either less permissible or not permissible.
Kamar yadda kuka ga bidiyon nan, ya ce in dai ka san inda zaka samu kayan nan straight up, ka tabbata akwai kayan nan a gurin wance kaza, to baka da damuwa ko da a ce ka siyar da kayan nan ba maka da su a ƙasa.
Is drop shipping halal? Drop shipping is you creating a marketplace, a virtual marketplace, a website basically, and you display items there, products. These products, you don't own them. Okay, you display them and you have their description and everything, and you're like, "I'm selling these items, guys." So people pay you, they add to cart, they pay you, and then you go, once you get the request, they've bought so and so and so, you go and buy it and send it to them. And that's fine, that's halal to do. The Prophet ﷺ said, "Don't sell what you don't own." It's hadith, it's authentic hadith. But what that means is selling unique, like something specific. Like, for example, I have a land, there's a land, I'm selling that specific land and I don't own it. Yeah, that's not allowed. Or you sell a specific car with a specific serial number. Then of course you can because you don't own it. But selling something that has a general description, you just have a general description about something and you say, "Hey, you want to buy that?" And he says yes, that's fine, inshallah.
So kusan wannan bayanin na Mufti Menk na gamsu da shi, kuma na san za ku gamsu da shi, saboda da haramci ne zai faɗa maka ƙarara haramci ne. Kuma da a ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, mutane da yawa za su a ƙaryata shi ko kuma su challenging ɗin shi ko wani abu. So wannan yana ɗaya daga cikin malamai da dama da suka halatta wannan kasuwancin na dropshipping. Wasu kuma suna cewa bai halatta ba, amma kuma ni dai na gaya muku iya abin da na sani akan halaccin shi. So da wannan za mu garzaya cikin next video yadda za mu yi bayani gamsasshe akan yadda yanayin dropshipping ɗin yake da kuma ta wace siga za ka ɓullo wannan dropshipping ɗin har ka fara siye da siyarwa, ka fara samun alheri a wannan kasuwancin, saboda kasuwancin nan ba ƙaramin kasuwanci ba ne. Ya bani kuɗi, kuɗin da ni kaina ban san adadin shi ba, kuma a ƙanƙanin lokaci. Saboda yanzu idan zan shiga muku kwamfuta ta, zan shiga kwamfuta ta, zan iya nuna muku wani shop ɗina guda ɗaya wanda ya mun generating ɗin sama da miliyan 7. Akwai pejin kuma da ya mun generating ɗin sama da miliyan 13, kuma gaba ɗaya a cikin ƙarƙashin wata ɗaya, kawai dan ina yin dropshipping. Insha Allah a video na gaba zan nuna muku wa'annan shops ɗin nawa, sannan kuma na tabbata za su ba ku ƙwarin gwiwa yanda za ku nutsu, ku kasa kunne, ku ji duk abin da na faɗa muku akan irin wa'annan courses ɗin. Insha Allah kuma za ku samu kuɗin da ya fi ma wanda na samu.